Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ƙarni kashi na 7. Kowa ta kan shi ya hauyi domin wannan yaƙi kowa ta rayuwar shi yake, ba wai bindiga ba, domin kuwa duk wani ƙarfi da suke takama da shi yanzu ya fara ƙarewa. Komi da suka fito da shi na makamai tofa ya zo ƙarshe. Da zaran kifayen sun riƙe ka, za su tsotsa jinin ka tas, ka koma fari sol, a nan take za ka sandare. Hannunta ya kama tare da mara masu jin baya. Gudu suke yi, amma kifayen bin bayan su suke tare da tsalle tamkar an harbo su a kibiya. Wani sako suka shige tare da kuma zauna suna mai da numfashi, sai da hankalinsu ya dawo jikinsu duka suka lura da babu wani soja da ya yi saura, duk an karar da su. Mutum bakwai ne suka yi saura a tafiyar: Anur, Nur, Muniba, Munif, Lara, John, sai kuma Wilson. Rayuwa kenan, sun fito kusan su 50, amma yanzu su bakwai ne suka rage. Sauran abokan tafiyar shi ya kalla cike da matuƙar jimamin wannan al'amari, ga kuma su Aswad da suka raba hanya da su. Kada ka damu, zafin zuciya ne irin nasu, ni na san za su waiwaye mu ne. Ka kwantar da hankalinka, cewar Munif da ke gefen Annur. Aswad bata kyauta maka ba, ta yi babban laifi, amma kuma bai kamata a ce sun rabu da mu ba, musamman ma a cikin wannan tafiya mai matuƙar hatsari. Muniba ta karasa magana cike da jimami. Allah ne ya san me yake nufi da haduwar mu da ita, da kuma za mu guje mata ba ko ba komai ba za mu guje mata ba komai rintsi har zuwa lokacin da za ta dawo cikin hankalinta. Alwala suka yi tare da biyan bashin da ake bin su na sallah. Sai yanzu ne suka lura da inda suke zaune. Wuri ne mai cike da gilasai, domin kuma da ka tayar da kanka madubi ne ke kallon ka tare da mayar maka da hotonka. Cike da duniyanci Lara ta taso tare da karasuwa gurin shi. Ban ji daɗin abin da ya faru ba, domin nisan laifin Aswad nake gani, ita face ta wulla Nur ɗin daga sama. Baka yi mamakin ganinta da kai bisa doron ƙasa ba bayan ganin idonka ruwa ya ta faɗa? Sai lokacin hankalin Annur ɗin ya kai ga Nur da jikinta ko ƙwarzane babu. To me hakan ke nufi? Ya tambayi kanshi. Kowa da ka gani wurin nan ya tsorata da halin da muka iske Nur gaban idanunmu ta faɗa ruwa, amma kuma sai gata mun gani gefen ruwan tana wasa da shi. Anya ba aljana ba ce? Al'amarinta ya tsoratar da mu matuƙa. Abin da ya ƙara bani mamaki shine gaban ido na ruwa haɗiye ta, amma kuma gata babu wani abu da ya faru da ita, hasali ma ba cikin ruwan muka ganta ba. Mu bar ma Allah lamarin shi, mu dage da addu'a Ubangiji ya bata lafiya ta sanar da mu inda ahalinta suke, cewar Annur. Da ya san me kalmomi biyu na ƙarshe da ya furta za su haifar ba za su haifar da ya yi shiru. Gani suka yi ta miƙe tare da dafe kai tana kurma ihu, ga sunan, kada ku kashe shi, kada ku cutar da shi da ni. Annur, ga sunan. Da hannuwanta ta riƙe kugun take ta rinka bugun duk wani glass da ke gurin, sai dai ka ji ya tarwatse. Duk wanda ya so ya dakatar da ita abin ya ci tura, hannuwan shi kuwa duk ta yanke shi, hannuwan shi duk ta yanke shi da glass. Ganin irin haukan da take, Wilson jinin jikin shi ya sha, tsoronta ma ya shiga zuciyar shi. Da ƙyar suka yi nasarar riƙe hannuwan nata, shi da Munif ɗin. Shi da Munif ya shiga tofa mata addu'a, kururuwar da ta fita ɗazu ta ci gaba da kurmawa, jikinta na karkarwa, idanunta sun yi jajir tamkar garwashin wuta. A hankali komai ya fara lafawa, idanuwanta suka rufe, wani nannayin bacci ya awon gaba da ita. Marmashin mugunta ta yi domin ta san wannan dama ce da za ta raba Nur da Annur ɗin. Kana sane da alkawarinmu a kan ku tun kafin kuɗaɗenku su shiga hannunku, Jun ya faɗa cike da gadara. Kallon shi ya cike da mamaki, zuciyar shi na so ya ji abin da Jun ɗin ke shirin faɗa. Alkawarin aiki muka yi a tare da ku ba tare da ɗayan ku ya gudu ba. Da haka guduwar ɗayan ku dole ku za ku mai gurbinsa. Na ƙara kwanakin aikin ku a bisa waɗanda muka tsara maku a baya. Cikin matuƙar mamaki yake kallon shi, yana nuna su za su wai maye gurbin Aswad da Asad. Tabbas Jun ya cika kasur gugun mara imani. Mun amince, Anur ya faɗa ba tare da shakku ba. Kana nihin mu za mu zauna mu ƙara kwanakin mu a nan? Anya Anur, mun yi ma iyayen mu adalci kuwa? Cewar Munif. Mu ƙara haƙuri, yana neman duk wata hanya ne da zai tilasta mu domin mu tayar da bore ya samu damar wulaƙanta mu. Mu yi haƙuri, komai zai yi, ko ma menene zai yi. A ranar sun kewaye ma'aikatar, amma kuma ba su samu wani wanda za su ceta ba. Ganin haka yasa suka yanke shawarar barin ma'aikatar. Fitowar da za su yi ne sai gani suka yi wasu mutane biyu nesa kaɗan da inda suka aje motarsu.
Ganin kamar mutane ne irin su yasa ba su tayar da hankalinsu ba, suka ci gaba da tafiya. Annur kuwa zuciyar shi bata aminta da mutanen da ya hango ba, da haka hannun Nur ya kama da tun bayan farkawarta ba in ba sai dai ta kalli mutum tana kuma dariya, hawaye na zuba. Suna gab da shiga motar sai gani suka yi waɗannan mutanen masu uniform irin na ma'aikatar sun falfalo da azababban gudu sun nufo inda suke. Motar farko suka shiga suka shige tare da kunnata da nufin gwarin gurin. Kafin su ankara, adadin ma'aikatan da suka koma horo sun shiga bulbulowa ta kowane kafa da sako tare da yawo gurin motar, bakunan su buɗe suna wata irin kururuwa mai kama da kukan mujiya. Wuta suke ba mota, amma cikin rashin sa'a ta ki tashi. Kafin su yi wani yunkuri, tuni horunan nan sun yanyame motar, suna ƙoƙarin fasa glass ɗin motar. Kasancewar yanayin garin tamkar na karnin da ya shuɗe tofa, haka gine-ginen garin suka kasance. Tun bayan fitowarsu daga ma'aikatar, miƙewa suka yi zuciyoyinsu cike da baƙin cikin abin da ya faru. Tafiya suke ba tare da sanin shin ina suka dosa ba. Wajen wani gida da aka kera da dutse suka tsaya tare da neman gurin zama, suna mai da numfashi. Ina ji a jikina wannan yarinya ita za ta kawo ƙarshen Annur, amma tun da haka ya zaɓa, mu je zuwa, cewar Asad yana kuma mai da numfashinsa. Ai tun sadda hannuwan shi ya sauka a fuskarta na ji babu wanda na tsina fiye da wannan banzar mahaukaciyar. Ni na san ko mahaifiyarmu ba za su bari ya auri bare ba, bare kuma mahaukaciya mafi kaskanta cikin jama'a. Ta karasa maganar zuciyarta na mata kuna. Ni fa a gajiye nake, gidan nan ya kamata mu shiga mu ga meye za mu samu, yunwa ciki na mata ishe ni. Babu wani dogon tunani suka kutsa kai tare da kuma shigewa cikin gidan. Yanayin unguwar kadai abin tsoro ne. An yi fatali da kayayyaki, wasu gumaka duk an kareraye su. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar mutanen cikinta ba su dira ba su tsira ba daga wannan cutar. Gida ne wanda kana shiga cikin shi da katon falo ne zaka ci karo, sai kuma wasu kofofi da za su nuna maka ɗakuna ne reras. Kai tsaye madafa suka nufa tare da samawa kansu abin da za su ci. Ba su ɗauki lokaci ba suka dafa abinci suka zauna domin kauda yunwar da ke nukurkusar su. Tamkar ba sa cikin wata damuwa haka suka ci gaba da labarin su suna cin abincin su. Kammalawa suke da wuya kuma wani nannayin bacci ya fara fuskar su. Cikin baccin ne Aswad ta riƙa jiyo wani gurnani tamkar na zaki a kusa da su. Idanunta ta fara buɗewa a hankali domin baccin bai ishe ta ba. Ƙarasa buɗe su ta yi babu shiri ganin abin da ke gabansu. A tsorace ta fara bubbuga kafar Asad. Abinda majigin idanun shi suka hango mashi ne kaf da su ne ya sanya shi zara idanu tare da haɗiyar wani irin yawo kut. Ganin yadda suka yanyame motar suna ƙoƙarin fasa glass ɗin ba ƙaramin tayar da hankalin jama'ar da ke cikin motar yi ba. Dukkan wani ƙoƙari da suke yi domin motar ta tashi, amma abin ya ci tura. Ga glass ɗin motar da horunan suke bugu tare da wangama baki suna harin shigowa. Wilson John ido ya rena fata, ihu kawai suke kurmawa tare da ƙoƙarin tayar da motar. Anur ko a jikinta ko gezau ba ta yi ba, tana lafiya jikin Annur da ko kwakwaran motsi ma ya kasa yi. A wannan lokacin Muniba ta sadakar rayukansu sun zo ƙarshe, don haka rufe idanunta ta yi tare da fara karanto kalmar shahada. Ganin wannan hauka da dabarcewa da suka yi ya sa Annur ɗin yin yunkuri ya iska yunkuri ya iske ya isa gaban motar. Da ƙarfi ya sanya makullin motar tare da bata wuta. Wata irin gumza motar ta yi tare take duk wata na'ura da ke cikinta ta kawo. Babu wata ɓata lokaci ya kama sitiyarin tare da fisgar motar a guje. Ta saman wurunan da ke gaban motar ya bi, ga kuma wasu a makale jikin marfin da suka kama suka rirriƙe. Irin gudun da yake shekawa ne ya sanya ya wullar da dukkanin wani horo da ya makale ma motar. Ganin wannan ƙoƙari da ya yi ne ya sanya mutanen cikin motar suke wata sauke wata irin nan nauya ajiyar zuciya. Wani farin ciki ne ya lulluɓe zuciyar Lara, domin ko ba komai bata mutu ba, tana raye, sai ta cika burinta na kashe Nur ta kowace hanya ma. Wilson kuwa wani zafi gami da raɗaɗi ya ji sun yi diran mikiya a hannun shi. Babu shiri ya janye rigar shi domin ganin abin da yake faruwa. A razana yake kallon hannun da ke ɗauke da wata karta wanda manya guda biyu jini ya fito, ga kuma wurin har ya fara girin. Saurin maida hannun shi ya cikin rigar don gudun kada abokan tafiyar shi su farga da abin da ya same shi. Cike da bakin ciki ya maida kanshi tare da kwanciya saman kujerar motar. Kasancewar Nur ita ce kusa da murfin motar, sai kuma Lara kusa da ita. Wani tunani ne ya zo mata na ta shammaci mutanen motar, ta buɗe murfin motar ta wulla Nur, kowa ya huta.
Take zuciyarta ta yi na'am da wannan shawarar. Ƙit ta buɗe marfin tare da tura ta da ƙarfin tsiya. Sai dai mi ji ta yi tamkar ta tura dutse, jikinta ko gezo bai yi ba. Kafin ta ankare ta ji an fisgo ta daga cikin mota an jefar da ita waje. Ihun da ta yi ne ya ankarar da mutanen motar. Ba shiri Annur ya taka birki saboda gudun da yake shekawa. Jun ya riga da kowa fitowa, a guje yayi inda Lara ɗin ke kwance a some. Cike da mamaki suka sungume ta aka yi motar da ita. Sai da suka kulle motar kafin suka fara shafa ma Lara ruwa a fuska. Ajiyar zuciya ta sauke tare da kallon inda Nur ɗin take. "Shegiyar bata mutu ba, ko da za na rasa rayuwata sai na kashe ki," ta karasa magana cikin zuciyarta. "Ba za ni mutu ba, amma ke kin kusa mutuwa," Nur ta karasa magana tare da tuntsirewa da dariya tana kallon Lara. Kallon tuhuma kawai Annur ɗin ke aika ma Nur, domin kuwa ya fara zargin ko dai ita ta je hota. "Ya aka yi haka ta faru?" Jun ya tambaya. Kukan makirci ta fashe da shi tare da nuna Nur da yatsa, "Ita ta loni." Dukkan su duban su suka maida kan Nur ɗin. "Abubuwan da yarinyar nan ke yi sun fai yawa, zuba mata ido zamu yi tana mana ɗauki ɗaya ɗaya," cewar Jun rai a ɓace. "Babu wanda zai shaida yadda al'amarin ya faru. In kun lura, in ma Nur ɗin ta buɗe motar, to tunda ita ce bakin ƙofar, ita ya kamata ta faɗa ba Lara ba. Kada ku ɗauki alhakin wanda ba ku da tabbaci in ita ta aikata laifin." Shiru suka yi domin sun gaskata abin da Munif ɗin ya faɗa. Ita ce, kada ku yarda da maganar, kada ku yarda da maganar shi, yana ƙoƙarin kare ta ne. Ni na san rayuwata take nema, ni ce wadda za ta kashe ta gaba. Ta karasa maganar cikin kuka irin na gogaggun 'yan duniya. "In ma ita ce, a madadinta ni mijinta ina baki haƙuri," cewar Annur ɗin domin ya gaji da maimaita maganar da ake ta yi tun ɗazu. Har cikin ranta ta ji ɗacin haƙurin da Annur ɗin ya bata, domin a tunaninta ya aminta da maganarta. Duk maganganun nan da ake kan Wilson da fa yake da hannun shi, domin bakon yanayin da ya fara fuskantar shi. Ba su ɓata lokaci ba suka ci gaba kuma da tafiya domin ganin duhu ya fara. Babban makarantar garin suka yada zango, wanda kuma kallo ɗaya za ka yi mata ka sha jinin jikinka. An yi mata kaca-kaca. Firfitowa suka yi tare da kutsa kai cikin makarantar. Ganin yanzu ba su da wasu makamai sa suka ɗaukar wasu katakai da aka karairaya tare da kuma kutsa kai a harabar makarantar. Faɗi da kuma girman makarantar yasa suka rasa ta ina ne za su fara. Wani babban ɗakin taro ne suka tunkara. Ganin yanayin ɗakin kaɗai zai tabbatar maka ba za a rasa abin cutarwa a ciki ba. Shugaban makarantar suka hango zaune saman kujerar, ya juya masu baya. Kiran sunan shi Jun ya fara yi, domin dama can baya baya ya daɗe da sanin mai makarantar. Shiru, bai tanka ba, bare kuma ya juyo. Yunkuri yayi domin isa gurin shi. Rike mashi hannu da aka yi ne ya sa shi juyowa rai a ɓace. Ganin Annur riƙe da hannun shi ne ya sa shi haɗa rai. "Sakar mana hannu kafin raina ya ɓaci," cewar Jun ɗin. "Kada ka yi saurin ƙarasa a gurin shi, domin bamu da tabbacin yana cikin hankalin shi," Annur ɗin ya faɗa. "Kai ka isa ka faɗa mana abin da ya dace da ni? Kada ka manta matsayinka a wannan tafiyar." Kalaman shi sun ɓata ma Annur rai, don haka sakin shi yayi. "Sa mun ƙaraso, ka taso mu yi gaba, domin kuwa kan hanya muke." Yana magana yana takawa domin ƙarasawa inda yake. Ganin ya miƙe kanshi tamkar ya karye lauye a gefe. Juyowa ya fara kai a lauye. Firgitar da ya yi ce ta haddasa mashi faɗuwa, yana ƙoƙarin ja da baya. Tsare tsaye yayi tare da yi ma Jin rumfa, yana kuma ƙoƙarin cizon shi a baya. Kokowa ce ta kaure tsakankanin su. Ganin irin ƙarfin da ke gare shi ya ƙara tayar da hankalin John. Taimakon abokan tafiyarsu ya fara nema, babu wanda ya yi yunkurin taimakon shi. Wani gurnani suka ji ya fara karaɗe illahirin makarantar. Ƙarar gudun da suka ji ne ita ce ta tabbatar musu gudun horuna ne tabbas. Nasarar buga mashi wata kujera yayi tare da kuma miƙewa. A guje suka baro ɗakin tare da yau waje. Abinda idanunsu suka gane masu ne ya sanya su ƙara himma domin su kai ga motarsu. Dandazon ɗalibai ne suka biyo su, bakunan su buɗe. Munif ne farkon fara shigewa mota ya tayar, sauran suka fara shiga ɗaya bayan ɗaya. Babu wata hanya da za su bi domin kuma fita daga makarantar sakamakon dandazon horunan da suka yi ma ƙofar ƙawanya. "Ka bi ta ta saman su kawai," cewar Lara a firgice. "In muka bi ta saman su suka kifar da motar fa, ya za mu yi?" cewar Muniba. "Ba lokacin gardama bane ba, ka bi ta saman su ka wuce," Annur ya faɗa a tsawace.
Haka kuwa aka yi, domin kuwa ta saman sun yabi. Wasu suka makale jikin mota suna kuma ƙoƙarin fasa glass. Ganin da gaske in suka yi wasa tabbas sun kusa fasa glass ɗin mota yasa Annur amsar mota yayi gefen hanyar, yana gurza gefen motar jikin wani dogon bango. Mafi akasarin horunan wasu sun mutu, wasu kuma suma, wasu kuma tsabar naci suna nan makale suna bugun glass ɗin motar da hannuwansu. Gudu yake shekawa tamkar za su tashi sama. Jikin wani ice ya buga motar, dukkan horunan da suka rage nan aka lamuce su. Nan nauyin ajiyar zuciya suka sauke ganin sun rabu da waɗannan jarababban. Ba zato babu tsammani kuma wata barewa ta gilma masu. Kafin ya yunkurin taka birkin motar ta yi sama, ta ringa wulkitawa saman titi tana kuma buguwa da itacen gefen hanya. Lokaci ɗaya kuma ta kife. "Asad, mu gudu," cewar Aswad cike da kuma tsoro, idanunta kan karen da ke kusa da su. Rabin fuskar shi ɗaya zagayen zuganye barewa barewa yayi tare da fiddo wani dogon harshe yana kuma fuskantar su. "Ki daina magana, ina tunanin bai gani, sauti ɗaya yake jiyowa. Kada ki yi kwakwaran motsin da zai gane inda muke," ya faɗa murya a ƙasa ƙasa. Alamu ta yi mashi da kai tare kuma da ƙoƙarin miƙiya. Saurin riƙo hannunta yayi yana mai yi mata alamu da kai cewar kada ta miƙe. Ci gaba da zaro harshe karen yayi tare da kuma wangala bakin shi ɗaya da ya rabu gida biyu. Kunnuwan shi ya buɗe tare da kuma ƙoƙarin gano inda yake jiyo motsin. Da ido ya yi mata alamar ta miƙo mashi wata kwalba da ke gefen shi. Ɗaukowa ta yi a hankali tare da miƙo mashi. Gefen shi ya kalla tare da jefa ta nesa da su. A guje karen ya yi inda ya ji sautin tare kuma da fiddo harshen shi ya fatattaka kwalbar. Ganin yayi nesa da su ne yasa su tashi tare da shekawa a guje wurin ƙoƙarin ficewa ne daga gidan. Ta yi ƙwallo da wani ɗan ƙaramin keke da aka ƙera da zallar ƙarfe. Nan fa hankalin karen yayo kansu, take masu baya yi shi ma. Gudu suke, shi ma yana biye da su. Ganin ya kusa cin masu ne ya sanya su yanke shawarar faɗawa cikin wani rami da suke kyautata zaton ruwa ne a cikinsa. Saurin riko hannunta ya yi domin abin da idanun shi suka hasko mashi cikin ramin. Ita ma a firgice take kallon ramin tare da ɗauke numfashinsu suka kame a guri ɗaya. Zombies ne cike da ramin suna kuma ƙoƙarin fitowa jin motsi a bakin ramin. Juyowa suka yi a hankali ganin inda karen yake. Dab yake da su, ya buɗe kunnuwan shi da suka koma kamar na zomo, yana kuma ƙoƙarin jiyo sautin su. Ya da kai yake mata alamu da zai ƙirga uku ya jefa wani dutse cikin ramin. Da ya jefa su kuma su ruga. Alama ta yi mashi da kai. Jefa dutsen ke da wuya, karen ya yi wawan tsalle tare da afkawa cikin ramin. A guje suka bar gurin, gudu suke yi tamkar ransu zai fita. Ba su tsaya ba sai da suka tabbatar sun yi matuƙar nisa da wurin. Gefen wani dutse suka haye tare da kuma sauke numfashi tamkar ransu zai fita. "Da yanzu mun bakunci lahira," cewar Aswad. "Mun yi kuskuren barin abokan tafiyar mu, sai yanzu nake nadamar barin su da muka yi," Asad ya karasa maganar cikin damuwa. Duhun da suka ga ya fara yi ne ya sanya su suka miƙe domin barin gurin. Kafin su kai ga saukowa daga saman dutsen, kafar su ta gurɗe, ashe bayan su rami ne. Kafin su ankara sun fara mulmula zuwa ƙasar ramin. To masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.